Bismillahir Rahmanir Rahim. An buƙaci yin magana a matsayin baba, matsayin shi na mahaifi gare mu. So shi baba gaskiya zan ce mutum ne na mutane. In za a nemi bayani a kan shi, ba mu kaɗai ba, kowa ma za a iya nema, saboda ba ya zama mutumin kirki ba ne kaɗai gare mu, ya zama mutumin kirki ga sauran mutane gaba ɗaya. In ban manta ba, duk wani wanda zai zo ya mana jaje, abin da zai faɗi cewa ba ku aka yi wa rashi ba, mu aka yi wa rashi. Saboda na san baba yana da alal aƙalla idan bai da wani hali haka na wanda za a ce gashi specifically hali na Malam Kasim ne haka, ga masu wanda suke faɗa, to su za su faɗe shi da hali na karamci da kuma nuna so ga mutane da kara. So gaskiya baba in za a yi magana a kan shi, akan al'amarin shi ga mutane haka, to abin da za a faɗa kenan wanda kowa zai iya fahimta. So sannan kuma mu ta ɓangaren mu nan cikin gida, kamar su al'ada Hausa, na san wasu wurare uba kamar abin tsoro yake kasancewa. To mu baba kamar abokinmu ne, kamar abokinmu ne. Yanzu idan wani munasaba zai taso, zai zama in ya ɗinka kaya, mu ba mu samu muka ɗinka kaya ba ko ba a gama mana namu da wuri ba, so zai iya cewa ga kayana nan ka ɗauka ka sa mana, ko kuma ka ga abu ɗakin shi ka ɗauka, yadda ka san za ka yi wa abokinka ko kuma ƙaninka ko kuma dai wani ɗan uwa naka, yadda za ka yi mu'amala da shi as normal cewa duk abu ɗaya ake. To haka baba yake mu'amala da mu, haka yake mu'amala da mu. Irin ɗan tambayan nan da ake a ce ya halaye na mahaifi da sauransu. Na yi ta tunani don adatan su Hausa idan an rasu, idan mutum ya kau, to za su faɗi aikin shi na alheri ne. So ni na yi ta tunani akan cewa ni ban so in yi haka ɗin ba, saboda na yi ta tunani akan cewa ko akwai wani aiki wanda na sani na baba wanda za a cewa wannan aiki na sharri ne gare mu matsayin mu na iyali. To lallai na ta tunani ban gani ba. Baba ba mu da wani abu wanda yake haɗa mu da shi illa zai tunatar da mu akan ibada da karatu, sai kuma in kai ka je mishi da buƙata, da yake yana da ayyuka da yawa wanda yake yi. Da haka ga baba ba mutum ne wanda za mu ce muna da wani matsala wadda muka sani tattare da shi ba, lallai bai da wata matsala. Nan kuma in za a yi magana akan al'amarin su malam, to mutane da yawa su ma sun san baba ya sallama sosai da sosai, ya sallama sosai da sosai akan al'amarin su malam. Sannan kuma in dai akan su malam ne, na san komai zai iya yi. Kuma musamman muna faɗa mishi cewa baba, abin da ya sa ka ga muna son ka, abin da kake wa malam shi yake burge mu, shi ya sa mu ma muke son ka sosai da sosai. Kuma shi kanshi yana faɗa mana cewa shi al'amarin addinin nan malam ne ya ceto mu, ya mai da mu abin da muka zama. Shi ya sa ma har muke ganin ita wannan alaƙa ɗin. Don sau da yawa idan ya ɗauko kayan shi ya ba mu, ko kuma in muka je muka ɗauki kayan shi, ko baya nan ko kuma yana nan, in ya gani dama shi ba zai yi magana ba, ba ma zai nuna ya ganka ba. So irin nan ƙila wasu sun ɗan yi magana, ko lokacin da ita mahaifiyarmu tana nan, in ta nuna abu bai kamata ba, sai ce to ai duk abu ɗaya ne, a ƙyale kawai. To ya ta faɗa mana cewa duk wannan abin da yake yi dama yana yin shi ne saboda malam ya nuna cewa mu duk ƴan uwan juna ne. Ya ce in aka koma ta gwagwarmaya ubanmu ɗaya, don haka shi ɗan uwanmu ne a gwagwarmaya. Wani lokacin kuma ma in yana jin barkwanci sai ya ce to ai ku malam kakanku ne, don malam ubanmu ne. Don haka tun da kaka ga abin da ya ce ai to don haka duk abu ɗaya yake, a tafi a yi abu daidai. So gaskiya zan ce ni speechless ne akan al'amarin baba, saboda duk abin da na ɗauko gashi nan za a yi ta bayani, za a yi ta bayani. Gaskiya an yi rashi, an yi rashi. Allah ya ba mu haƙuri, ya ba 'yan uwa gaba ɗaya.
Ok, to yanzu ga shi ya yi shahada, ya ka ji lokacin da ka samu tabbacin cewa ya yi shahada?
Ok. To, da yake gabana ya shahada ɗin, na ji labari muna nan na shirya zan tafi Abuja, sai ya kira ni ban ɗauka ba. Lokacin wayata tana silent, sai ya kira Ahmad ƙanina. To da ya kira Ahmad, da yake dama mun ji labarin cewa an fara muzahara, sai ya rugo da gudu. Shi Ahmad ya same ni ya ce ga baba ya kira, ƙila wani abu ya same shi. Sai na yi dariya ya ce to ai ko kaga in wani abu ya same shi da an samu rabauta. Ni ce kuma ma da ya huta da kwaramniyar duniya ɗin nan. To Bayan mun ɗauki waya, sai aka sa waya hands free, ina ji shi ma yana ji. Sai yake cewa Ahmad ne ko Muhammad? Sai ya ce Ahmad ne. Ya ce to, dama abin da ya sa na kira ku, ina so in faɗa muku cewa an harbe ni. Muryar shi tana yi ƙasa sosai. Ya ce an harbe ni kuma ƙafata ta dagargaje. Sannan kuma na fara jin canjin yanayi, ina tsammanin lokaci ya yi. To dama abin da ya sa na kira ku shine in neme ku gafara. Shi ya san ba mu yi mishi komai ba. Amma shi yana jin tsoron ko shi ya mana, mu yafe mishi da Allah. Sai na ce a'a, ba a mana komai ba. Na ce ga mu ma zuwa Abuja ɗin. Shikenan sai muka tashi muka kama hanya muka je can muka same shi. To daga Abuja aka taso aka zo inda aka yi aiki, daga nan kuma inda aka yi aiki muka wuce Kano nan gadon jinya. To a wajen jinya ɗin baba ya zamo dukkan matasa ko kuma in ce 'yan uwa da suke zuwa wajen shi yana ƙarfafa su akan a je a riƙe wuta Abuja. Dan wannan damar da muka samu bai kamata mu bari ta kuce mana ba. Ya kamata a ci gaba da zuwa, a riƙa ci gaba da ƙarfafa 'yan uwa. Ban manta ba har ya taɓa yin wani voice haka yake ƙarfafa matasa cewa voice recording cewa ya kamata matasa su je Abujan nan saboda in muka yi sakaci Allah zai canza mu. Ban manta da wannan ba. Haka ya kasance yana ta ƙarfafar da matasa akan ya kamata a je Abuja ɗin nan. Abubuwa suna ta ƙare, rashin lafiya tana ƙara tsanani. A lokacin da Allah ya kawo ƙarshen wa'adi. To kamar dai tambayar ma da aka yi mun ban ba da amsa ba na cewa ya muka ji lokacin da ya sha. Lallai ba mu ji komai ba. Kamar ita Sayyida Zainab alaihi salam, an kashe Imam Hussein alaihi salam gabanta. An yi duk abin da aka yi da almajiran Imam, sahabban Imam da sauransu, amma Sayyida Zainab ta ce bata ga komai ba sai alheri. To ma ba mu ga komai ba sai alheri. Saboda Hajiya ta faɗa mun cewa lokacin da baba ya dawo daga Gyallesu, ta same shi cikin ɗaki yana kuka. Bayan an dawo daga Gyallesu, take tambayar shi me yasa yake yin kuka. Dan ni na fara tambayar shi ma lokacin. Sai bai yi min magana ba, sai na wuce ina dariya kawai. To sai ita ta same shi tana faɗa, take cewa me yasa da Allah kake kuka? Ita bata gane wannan damuwa ɗin ba. Malam ɗin nan an ce yana raye. Ku yi mishi addu'a Allah ya ba shi lafiya, sannan ku ci gaba da bi hanyoyin da za ku bi na ganin cewa an karɓo malam. Shi yake cewa ai ba shi yake kuka ba. Ya za a iya zamo ya je Gyallesu, duk an harbi 'yan uwa, amma shi ya yi ta kara ba a same shi ba. Ya ce me yayi wa Allah ne, sannan kuma da wani ido zai kalli malam idan malam ya fito. Kaga sai Allah ya sa wannan harbin da aka yi mishi sai Allah ya cika mishi burin shi. Dama ko lokacin da aka harbe shi yake cewa ya yi ta duba ya ga Imam Hassan ko Imam Hussein da su Annabi sun zo tarbar shi, ya ce ko ina ya duba sai ya ga 'yan buratsa. To daga baya kuma sai Allah ya cika mishi burin shi. Kaga Allah ne ya cika mishi burin shi. Kaga ba abin bakin ciki ba ne. Shi shahada ƙarshen abin da mai imani yake buƙata shine shahada. Na ga wani daren ranar da baba zai shahada mun kunna Alwilaya, na kalli wani tafsiri na malam, ina ji kamar maimaici ne, ina duba a YouTube. Na ji Amir Muminin yana cewa tafsir ne ko Nahjul Balaga, yake cewa ya fi sauƙi ga mutum a sare shi sau 1000, sara na 1000 ya cika da ya mutu kan gado. Amma akan tafarkin Allah, a sare shi sau 1000 ɗin akan tafarkin Allah, lokacin da aka mai sara na 1000 ɗin sai ya shahada. Ya ce to ya fi mai sauƙi duk wahalar da zai sha akan ka mutu kana matsayinka na mumini ka mutu kan gado akan irin wahalar da ake sha. To kaga shi babu abin da za mu ce illa gaskiya ya yi nasara. Sai dai kuma ɗan zafin rabuwa ɗin tunda an saba, an saba. Kuma Allah zai ba mu haƙuri akan wannan insha Allah.